Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ma'abota wato wannan group namu, group ɗin Alƙur'ani da masoya Alƙur'ani da ahalan Alƙur'ani, gangaram, gwanaye, alarammomi, manyan malamai, titibirai, gaddawa da ƙolawa, ‘yan uwana. Dukkan muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wani babban labari ne, mai group ɗin nan, ko kuma in ce ciyaman na wannan group ɗin, dama dai asirinsa a rufe ke, amma ban gaya muku ba, goro ne. To amma yanzu saboda kasancewar an ce ramin ƙarya ƙurarre ne, gwara ni na faɗa tun da wuri na wanke kaina. Ranar Iteyo, ranar Juma'a mai zuwa, akwai ɗaurin aurensa a garin Bajuɗe, shi da Gwani Yahaya mai Bajuɗe. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ni na fara gayyatar ku. Kar mutum ya ji haushi na ce dama can yana goro ban gaya masa ba, to na gayyace ku. A madadin yawun shugaba Gwani Lawan, Gwani Isa Ka Shahara, Gwani Ibrahim Mai Ɗahara, Gwani Alhassan Mai Duniya, da ainihin wato Maliyan Kwami Gwani Ya'u, da kuma mai Gwani Salisu Mai Tukuntawa, da Gwani Alin Dawanau radiyallahu anhu, da kuma gwani ainihin Mai Karama, Allah ya ƙara masa yadda, da kuma Cambariya Gwani Ari, kai da dukkan gwanayen da suke duniya. Muna gayyatar wannan taro na ɗaurin aure a garin Bajuɗe ranar Juma'a mai zuwa. Allah ya kai mu, Allah kuma ya ba mu ikon halarta. Amma wanda bai samu halarta ba, dan Allah ya mana fatiha da niyyar Allah ya ba su lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Wannan shine ɗan uwanmu ya samu ƙaruwa, abin da muke so a taya mu da addu'a wanda ya samu halarta ko mai zo. Dan na san ba za a rasa karanta abin naku ba wanda aka saba yin sayo da kullum, shine Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.